Jama'a, salamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim ga takardattun labaran Afirka.
A Zambia, sama da mutane biyu ne suka ƙone ƙurmus har lahira bayan wani bore da aka yi aka kuma kai wa masu shaguna 'yan asalin Rwanda hari a babban birnin Lusaka. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce jami'anta uku ne suka yi ɓatin dabo a arewacin Mali, inda yawancin ƙungiyoyin masu tsauran ra'ayi ke zaune. Shugaban ƙasar Malawi, Peter Mutharika, ya bayyana ƙasarsa a matsayin wadda ke fuskantar tsananin rashin abincin da ba a taɓa gani ba sakamakon fari. Sai kuma Chadi, inda 'yan gudun hijiran da suka guje wa tashin hankalin Boko Haram a Najeriya ke fama da raunuka da kuma matsalar taɓuwar hankali. Da ƙarshe sai Habasha, inda ƙasar ta fara amfani da sabuwar hanyar biyan masu kasuwanci ta wayar hannu domin ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.